Shekaru 45 da suka wuce, wannan unguwa ta Ƙoƙi da ke tsakiyar birnin Kano ta koma fagen tsoro, kuka da mutuwa. A shekarar 1980, Kano ba ta farka da hayaniyar 'yan kasuwa da yara masu wasa a bakin layi ba, sai ihun mutane da ke gudu domin tsira da rayukansu. A unguwar Ƙoƙi kuwa, gidajen wancan lokacin da dama na nan, amma idan ka kalle su da kyau za ka ga alamun abin da ya faru, alamun Maitatsine. Sunan da wani malami mai suna Muhammad Marwa ya shahara da shi. Aishatu Adamu, wacce aka fi sani da Hajiya Atine, tana da shekara 22 a lokacin. Sabuwar uwa ce, domin a lokacin da lamarin ya faru, jaririyarta ba ta wuce watanni 2 ba. Ba ta san cewa za ta shafe kwanaki a cikin duhu ba. Babu sallah, ba fita, babu miji, babu tabbas a rayuwarta.
Muna makotaka da shi. Gidansa bayan gidansa yana fuskar gidanmu tana kallon bayan gidansa. Mai gidanmu in ya tashi zakka kan ya ba kowa, shi yake fara ba, kuma yana kyautata mishi saboda a zuwan malami ne, kuma tsoho ne, kuma sannan makoci. Kun gani akwai kyautata tsakanin makoci da makoci, to yana masa wannan, yana kyautata masa a matsayin makoci. To sai ya kasance suna fituntunu. Idan suka ya tara almajiransa, wani lokaci su hana shiga, su hana fita, ko su tafi masallaci su hana shiga, su hana fita. Mu 'yan unguwa suka matsanta mana ba sakewa. To daga nan sai mai gidanmu da maƙotansa sai suka yi shawarar, tun da mutumin nan ya matsa, in an je an kai shi ƙara ma, wanda ya kai ƙarar shi za a zo a tafi da shi. Haka dai, haka dai, haka dai ake yi. To mazajen unguwa kowa abu ya dame su. To shi dama mai gidanmu yana ginin wannan gidan, mu kuma muna wancan. Kawai sai ya ce to tunda abin ya zama haka, sai muka taso muka dawo nan. Lokacin nan din ma ba gama aiki aka yi ba, amma haka muka dawo. To da muka dawo dai fitinar sa dai bata kare ba, bata kare ba. Ashe a lokacin ma yana wani shiri, ana ta shigo da makamai da mutane daga ƙasa ƙasa, sannan suna raba taxi. In an shiga taxi ɗinsu sai su je tasha, wanda zai yi tafiya ya dawo daga tafiya, kamar za ka shiga tasi a kai ka masaukin da kake, sai a shiga da kai. Duk wanda aka shiga da shi wannan gidan baya fitowa. Duk wanda aka shiga da shi gidan nan baya fitowa.
Da farko Muhammad Marwa Maitatsine maƙwabci ne a wurinsu, sai dai a hankali maƙwabci ya koma mai iko, ya fara hana mutane shiga gidajensu, ya fara hana fita. Wanda kuwa ya sake ya kai shi ƙara, to ya jawo wa kansa kwanan caji ofis.
Mu je wajen gwamna mai ƙararsa. Sai muka tafi, muka je gidan gwamna, gwamna baya nan, sai mataimakinsa Bibi Faruku. Muna magana su Bibi Faruku, su ce yi mu bakin ciki muke don mu ga bako ya zo garinmu zai zama muna abu muna abun nan. Sai shi Sharu sai tashi irin mai gwamna, sai suka taso ka riƙe su, ba haka za a yi ba, yanzu abin da za a yi ku bari ku saboda akwai inda za mu kai. Sai aka yi wajen kwamishinan ayyuka na musamman. To shine ya kwantar mana da hankali, ce to ku yi hankali, za mu zo mu gani abin da ya kamata za zo a yi. To suka zo suka gani, suka ce lalle lalle an cuce mu aka yi haka. To shikenan muna nan, ina sauran gidana a kwance a zaune, kawai sai na ga 'yan sanda da yaransa sun zo guna. Sai ce to gashi nan malam taso. Na taso, ce mene? An je can ka faɗa. Sai aka yi mu Jakara aka kulle mu.
Daga wannan gida ne Maitatsine yake mulkar jama'a ba da wani matsayi ba, ba da izinin sarki ba, sai zallar tsoratarwa. Ya rufe hanyoyi, babu shiga ko fita sai da izininsa.
To sai suka tafi da shi, mu ma sai suka tafi da mu. Mu sai suka ce duk wani wanda yake mai kuɗi, shine da kuke ji yana ce Allah ta tsine, wanda yake da kuɗi Allah ya tsine mishi, wanda yake da biro, wanda yake da meye Allah ya tsine mishi, shine ya samu sunan Allah ta tsine. To saboda haka duk wani mai kuɗi a nan area sai ya gama da shi. To shikenan sai suka tafi da mu, sai suka kai mu cikin gidansa inda yake da iyalin shi, saboda mu private ne ya kai mu nan. Wai ko muna da wani abu da za mu iya mu gudu. Amma wannan gidajen kuma duk akwai mutane. Bayan mun je bai fi ko awa ɗaya haka ba, sai gashi da hulan mai gidanmu da agogo. Ina matan wane? Sai muka ce ga mu.
To gashi na kashe shi. Sai muka kife a nan muna ta kuka, muna ta kuka. Sai yana mana shouting, "Na ce muku na kashe shi, amma kuna wani kuka, kukan me za ku yi? Na ce na kashe shi." Yana ta mana faɗa, yana ta mana faɗa.
Wannan bangon da kuke gani ba tarihi ba ne kawai, shaida ce ta harbe-harben harsashen almajiran Maitatsine. Haka kuma a nan ne rayuwar Hajiya Atine da abokan zamanta ta tsaya cak. A nan ne ta rasa lafiyarta, ta daina gani sosai, ta rasa jaririyarta, mai gidanta da ɗan abokiyar zamanta da mai aikinta. A nan ne abokiyar zamanta ta fuskanci fyaɗe, yayin da ɗaya ta gamu da larurar shanyewar rabin jiki. Rikicin Maitatsine bai tsaya a Ƙoƙi ba, ya shiga har zuciyar Kano, wato babban masallacin Juma'ar jihar a filin da ake kira da Shahuci. A lokacin ne wurin ibada ya koma fagen faɗa, wa'azi ya koma ƙarfafawa al'umma gwiwar yin ta'addanci, addini ya rikide ya koma ɗaukar makami.
Audu Tanimu Ƙofar Wambai a masallacin Juma'a sun je sun fara wannan wa'azi nasu, sai Audu Tanimu a nan Ƙofar Wambai yake, sai je ya hana su. Da ya hana su suka tashi wannan satin. Sati yana dawowa, Juma'a tana dawowa, sai suka yi gayya. Da suka yi gayya, ya sake zuwa ya hana su. Sarkin ƙarfi, ɗan sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. A nan suka yi mai tarata, a nan suka yi shi. A nan suka yi shi. Akwai wani ɗan sanda da ya zo ya yi abin nan, shi ma duk da ta sama a nan suka ƙwace ta. Masallacin Juma'a na Fage, a nan suka ƙwace ta. To ana shi yaron Maitatsine, Tijjani Kal'ana. Daman dai ni an dan inda nake a sannan sana'a nake yi. Idan ya fito da gida, shi yana zuwa gurina. A gurina yake zama. Tun safe in ya fito, ko 10 in ya fito, ba zai bar gurina ba sai wajen 11:30 ko 12 na dare za su fita yawo.
Dalhatu Muhammad, wanda aka fi sani da Alƙali, yana da shekara 31 a lokacin, baya cikin ƙungiya, baya neman faɗa, amma shi ne mutum na biyu da Maitatsine ya kama bayan kashe masa ɗansa a rikicin da ya haɗa shi da abokan adawarsa a kan budurwa. Maitatsine ya yi amfani da wannan lamari a matsayin dalilinsa na kashe al'ummar Ƙoƙi da ba su ji ba ba su gani ba.
Yanzu gabaki ɗaya, gabaki ɗaya duk sun rasu, babu su, sai Garba Ali shi ne kawai ya rage, amma duk sun fita. Alhaji Haruna ya wanda duk wanda ya zana da na faɗa, duk sun rasu, babu su. Nasiru Ali ma shi ne na baya, ga shi ma ya tafi. Ma ya tafi.
Wannan guri da kuke gani shine gurin da ake jefa gawarwaki da aka yanka ko aka kashe a zamanin Maitatsine. Kuma kamar yadda kuke gani, a wannan guri yanzu ya zama kwata da kuma bola inda ake zubar da shara.
'Yan sanda sun kasa kawo shan lamarin saboda makaman da almajirai da shi kansa Maitatsinen ke da su sun fi ƙarfinsu. Don haka dole al'umma suka fara roƙon gwamnan jihar Kano na lokacin, Marigayi Alhaji Abubakar Rimi, da ya nemi taimakon gwamnatin tarayya. An yi ta sato kasa katsi a wancan lokacin a kan hakan, amma dai daga ƙarshe Marigayi Rimi ya amince ya nemi taimakon gwamnatin tarayyar ta kuma amsa. Lokacin da sojoji suka shigo, abin ya riga ya lalace ainun. An gwabza mummunan yaƙi a tsakiyar birnin Kano. Sojoji sun rushe katangar gidan Maitatsine bayan gumurzu, wanda shi ne ya karya lagonsa. Mutane da dama sun mutu daga al'ummar gari har 'yan Tatsinen.
Sannan zai shigo da wuƙa ta fi tsawon hannuna, ba takobi ba ne, wuƙa ce. Zai shigo da ita ya gaya matansa, "Ina wance da wance? Ga mu, na yanka wane." Sai ya je ya samu makaranta allo, ba suna wanke allo ba? To irin kaman yar wani kwano ne haka, Haka yake wanke wannan wukar ya shanye. Muna zaune muna gani. Duk wanda ya yanka zai shigo da wannan wuka ya wanke ta ya shanye. Mu kuma ba mu da aiki sai girki, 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 girki. In kin kalle mu sau ɗaya ba ki sake kallon mu ba. Mun ma fita daga hanyar hayyacin mutane. Ga jarirai muna tare da su. To sai aka ce in an tashi jefa bam, ka a jefa babba wanda zai ruguza gidan gaba ɗaya. A yi wata hikima dai da za a jefar da katangar. To haka aka yi. Da sojojin nan suka zo suka girke wata mota, wai igwa ake ce mata. Suka dinga harbi, suka dinga harbi, sai ya ce mutanensa mutum 50 su fita su tafi. Gani nan zuwa, sai a zubar da su, sai a ce ai waɗannan an gama da su, ya kuma turawa, ya kuma ya ga abin ba sarki sai Allah. Da sojojin nan suka yi sa'a suka rusa katangan nan, sai ya dinga cewa mu fita mu tafi wani guri, mu fita mu tafi wani guri. Mu kuma sai muka yi wajen katangan nan, tunda Allah ba mu ikon za mu tsira. Muka fito ta katangan nan. To yanda muka fito ta katangan nan, gawawwaki ne kawai muke taka, kuma ga bullet yana ta yawo, suna ce mana benda.
Maitatsine bai mutu a shekarar 1980 ba, ya sauya suna, ya sauya fuska, amma salon iri ɗaya ne, wato cin zarafin mata, amfani da addini, kafa ƙungiyoyin ta'addanci da sunan addini da sauransu. Tambayar ita ce, shin Najeriya ta koyi darasi ko kuma tana jiran wani mai fito na fito ne kamar Maitatsine?
Yaƙin Maitatsine ya koya wa jami'an tsaron Najeriya darasi guda shida, amma dukkaninsu ba su ɗauka ba. Darasi na farko shine cewar wato tsarin bincike da ta'ammali da bayanan sirri na Najeriya tun waɗancan shekarun 40 ko 50 yana da rauni. Domin tun a wancan lokacin shi Maitatsinen nan ya dinga tara makamai ba tare da an bi diddigin an gano waɗannan makamai ba. Na biyu, ya nuna ya koya wa jami'an tsaron Najeriya cewar 'yan ta'adda ko masu aikata laifi suna iya samar da wani tsari na haɗaka, abinda za mu kira da network na sirri, wanda kuma zai iya girgiza jami'ai da kuma gwamnatin ƙasa. Na uku, ya samar wa da jami'an tsaro da hukumomin tsaro da tsarin tsaro darasi na cewar akwai tasiri na mu'amalar cewar kasuwanci da sauran mu'amaloli da ake yi da baƙi masu shige da fici yana da tasiri mai yawa wajen ingiza da assasa gina foundation na matsalar tsaro da kuma yalwata ta da kuma yi mata lullubi a matsayin amarya, sai ta zo ɗakin miji sannan ta ciro wuƙa ta cakawa miji ta kashe shi. To abubuwan da ya kamata a yi shine lallai hukumomi su tashi tsaye wajen ɗaukar matakai na bai ɗaya. Na biyu, a ƙarfafa da kyautata yanayin da jami'an tsaro da ma'aikatan tsaro da masu bincike akan tsaro suke amfani da shi. Na uku, a inganta amfani da fasaha da dabarun zamani da kuma amfani da hanyoyi na leƙen asiri mabambanta waɗanda ba lallai in tattauna su ta kafar yaɗa labarai ba, saboda wasu dalilai na tsaro da kuma tallafawa ƙasar don gudun kada a je a tona asirin wasu abubuwa. Na huɗu, dole ne a tashi tsaye wajen samar da hanyoyi da dabaru wanda za su rage da datse da rufe da toshe da makale hanyoyin da makamai suke shigowa Najeriya da kuma watsuwarsu. Dole ne kuma a yaƙi yaɗuwar makamai, a yaɗuwar wato a matsalar nan ta cin hanci da karɓar rashawa da kuma matsalar munafukai na cikin gida, musamman kuma bara gurbin jami'an tsaro, da kuma matsalar wato abin da ya shafi wato alƙalanci, ɓangaren shari'a. Domin ɓangaren shari'a a Najeriya yana cikin wani hali na ni'yasu. Idan muka dubi ɗabi'u da halaye irin na 'yan Boko Haram da na 'yan ISWAP da sauran hatta da masu satar mutane don kuɗin fansa, da hanyoyi da dabaru da suke bi suna azabtar da mutane da wulaƙanta ɗan adam da cin zarafin shi, ai kusan ba shi da bambanci da irin manufofi da tsare-tsare irin waɗanda Maitatsine ya amfani da su a lokacin shi. Saboda Marwa bai yarda da cewar akwai wani wanda ya san wani abu ko ya iya wani abu ko yake yin wani abu daidai saɓanin abin da shi yake yi ba. Saboda haka 'yan manuniya ta nuna ai abin a fili yake. Alaƙar Boko Haram da ISWAP da harkar Maitatsine Marwa wanda ya zauna a Kano da kuma Boko Haram da take yanzu ta fantsama, wanda yanzu ba za ka ce Boko Haram wai a Borno ake yi kawai ba. Kuma akwai buƙatar a tashi tsaye a yi abin da ya kamata. In ba haka ba, Maitatsine zai ƙara tsinewa, kuma za ta tsine, kuma ta tsine, ta tsine tsinannu.